Man hallada wanda a ƙarshe ya rikice a cikin waɗanda suke amintattu. A cikin marwaita hadisi akan samu waɗanda suke amintattu ne, amma kuma wani abu ya faru sai ya bayar zuwa cewa su rikice. Wasu dai tsufa, wasu afkuwar wata musiba ta kawo irin wannan. Akwai wanda wato shi wannan babi na muhimmanci ƙwarai a ilimin hadisi. Saboda me? Saboda akwai wasu wanda a cikin maruwaita wanda karɓar ruwayarsu ya danganta da sanda aka yi ruwayar daga gare su. Irin wa'annan wanda yake sun rikice, to wanda ya ruwaya daga gare su kafin sun rikice, ruwayarsa daga gare su za ta zama karɓaɓɓa. Amma wanda bai ruwaya ba daga gare su sai bayan sun rikice, wannan ruwayar tasa za ta zamo mardudatu, a bar mayarwa ce, ba za a karɓe ta ba. To
والحازمي ألف في من خلق من الإسلام آخر.
ما حدثوا في الائتلاف أو يشك وباعتبار من روى عنهم يفك كابن أبي عروبة والصائب وذكروا ربيعة لكن أبي. To sai menene ɗabaka ruwa ce?
وطبقات للرواة شورى.
بالسن والأخذ وقد تعتلف فصاحبون باعتبار الصحبة طبقة وفوق عشر الرتبة.
وكل شرط أن يفصل إلا اتباع الاسم والذي
To sai audanin ruwa ce, to ko a tashi audanin ruwa ce. To
والحازمي ألف في من خلق.
Alhafiz Abubakar Muhammad ibn Musa Alhazimi, wanda wato an dangana shi ne ga ɗaya daga kakanninsa Hazimu, wanda shi Hafiz Abubakar Muhammad ibn Musa ya wafati hijira ta 584. To ya yi littafi a cikin waɗanda suka rikice mina siƙati daga amintattu. Wannan ba a maganar wanda suka rikice daga raunana, wanda da mara rauna ne kuma ya zo ya rikice daga ba, to ba ta tasa ake ba. Da wanda yake amintacce ne ya zo ya rikice daga baya, to shine ake faɗa a nan.
وآخرا
Daga ƙarshe ya zama a ƙarshen rayuwarsa ya rikice.
وإلى ما حدث الاختلاف.
Sai wannan yasa duk abin da suka faɗa bayan sun rikice yake abin sarayarwa, ma'ana ba a kafa hujja da shi. Abin da yake an tabbatar sun faɗa ne sun ba da ruwayarsa ne bayan sun rikice. To ko kuwa zama ana kokonto,
يشك وباعتبار ما روى عنه الفرق.
ka wato wanda ake kokwanton ko an karɓo ne daga gare su kafin su rikice ko bayan rikice wasu, to shi ma irin wannan jingine shi ake, ba a aiki da shi. Ana gano wannan, ana fakkin wannan da isna da wanda ya ruwaya daga gare su.
كابن أبي عروبة
Ina misali kamar Sa'id ibn Abi Aruba, Sa'id ibn Mihran al-Adawi al-Basri, abun nan ɗaya daga cikin gaggan malamai amintattu, wanda wato a ƙarshe ya rikice, rikicewar mata ta yi muni, ya daɗe ana rikice ɗin, an samu saɓani a yaushe ne ya fara rikicewa. Wasu ka ce shekara ta 145, wasu ka ce ai tun mata 142, wasu ka ce tun ta 148, wasu suka ce ta 130 da 143. To
والسائل
da kuma an shi ma dai an samu saɓani game da sanda ya wafati. Akwai masu cewa 155, akwai masu cewa 156, akwai masu cewa 157 ya wafati. To akwai waɗansu malamai da suka karɓa daga gare shi kafin ya rikice, kamar su Halid ibn al-Haris, kamar su Rahu ibn Mubaraka, kamar su Ibn Mubarak malamin nan babban mujtahidi, su Abdul Wahhab Sakafi. To duk abin da waɗannan suka ruwaito daga Sa'id ibn Abi Arubata za ana aiki da shi, domin sun karɓo ne daga gare shi kafin ya rikice. Haka nan Sa'ib ibn Abi Sa'ibi, Sa'ib ibn Abi Sa'ibi wanda shi ma ya rikice, wato akwai cikin wanda suka karɓa daga gare shi kafin ya rikice akwai Ayyubu Sakhtiyani malamin nan babba, amma ibn Zaid, Za'idatu, Zuhairu ibn Uyaynata, da Sauri, Sufyan Sauri da Shubatu da Ruhaibu, duk waɗannan sun karɓa ne daga gare shi kafin ya rikice. To
وذكروا ربيعة.
sun ambaci Rabi'a wato cikin waɗanda suka rikice, malamin Imam Malik, Rabi'atul Ra'ayi, ɗaya daga cikin.
Malaman Madina, shi ma an ce wai ya rikice a ƙarshen rayuwa. Sai dai malamai ba su yarda da wannan magana ba. Malamai ba su yarda da wannan magana ba, sun ce har ƙarshen rayuwarsa garau yake.
طبقات الرواة.
To ɗabaƙoƙin marwaita.
والطبقات
Ɗabaƙoƙin marwaita ta urafu ana gane ta ko dai ta fuskar shekaru da kuma karɓa.
والأحد.
Ana gane ta ta fuskar shekaru cewa waɗannan shekarun su ɗaya, sai a haɗa su a ce ɗabaka su ɗaya kenan. Akan gane su kuma ta fuskar karɓa cewa waɗannan ai sun yi tarayya wajen karɓa wajen malam wani ko wajen sahabi kaza, to sai a ce ɗabaka su ɗaya kenan. Yayin ɗabaka su ɗaya ta yiwu in aka dubi shekaru irin wannan a samu bambanci. Nan ta yiwu a gaban malamin akwai ɗan shekara 20, akwai ɗan shekara 60, akwai ɗan shekara 50. Kaga ɗan shekara 50 ma zai haifi ɗan shekara 20 ko? To amma kuma sai a iya cewa ɗabakar su ɗaya dangane da cewa sun yi tarayya wajen karɓa a wajen wannan malamin, sun haɗa malami. Wakata ta lifo takan bambanta, tana bambanta. Mutum ɗaya ko mutum biyu sai a ga a wani waje an haɗa su a ɗabaka ɗaya, a wani waje kuma an bambanta saboda dalilin da aka faɗa ɗazu. Idan ana magana ne akan shekaru, to kaga ana magana ɗan 60, ta yiwu a haɗa shi da ɗan 70 ma, ta yiwu a haɗa shi da ɗan 50. Amma dai kaga ɗan 60 ai ba a haɗa shi da ɗan 30 ba ko ɗan 20. Ehen, to ba ɗabaka su ɗaya ba, ba ɗabaka su ɗaya ba. Dan haɗa ɗan 60 da ɗan 70 daman tafiyar su kusan ɗaya ce, an san ya ba shekara 10, amma dai ai suna dab. Ko an haɗa ɗan 60 ɗin da ɗan 50, wannan ai mai sauƙi ce ko, amma dai ba za ta gaji a haɗa su da ɗan 30 ba, matuƙar dai ana magana a kan shekaru ne. In ne magana ta fuskar shekaru aka bullo wa magana, amma an bullo kuma ta fuskar karɓa wajen malami, zai zama dukkaninsu sun yi tarayya, da ɗan 20 ɗin, da ɗan 30, da ɗan 40, da ɗan 50, da ɗan 60, da ɗan 70, duka gansu a gaban malami. Ehen, da a gansu a gaban malami ɗaya suna karɓa. To
السائقون
sahabbai dangane da cewa su sahabbai ne, za a iya cewa gaba ɗayansu ɗabaka ɗaya ne. Gaba ɗayansu ɗabaka ɗaya ne, tunda dukkanin su sun yi tarayya a babban magana, ita ce ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, samun ganin manzon Allah.
وفوق عشر.
Amma aka ce za a rarrabe su, to sun kai fiye da 10, matsayi daban-daban kan fiye da 10. Akwai waɗanda tun ma kafin bayyana annabta ta kusan tare da annabi suka taso, irin sayyidina Abubakar, wanda dama aboki ne na manzo sallallahu alaihi wasallam tun kafin bayyana annabtar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma a shekaru ma bambancin tsakanin su bai kai shekara 3 ba. Akwai waɗanda sai ma da aka zo Madina aka haifa, irin su Abdullahi ibn Zubairi, kaga ba za a ce za a haɗa su da sai sayyidina Abubakar ba. Abdullahi ibn Zubairi sai da aka zo Madina aka haife shi, sannan Annabi ya wafati ko shekara 10 bai cika ba, amma dai yana cikin sahabbai.
ومن مفاد اللون
Yana daga fa'idar sanin wannan nau'in, wato mufada din masdari ne mimi daga afada, afada yufidu mufada, kamar za a ce afada yufidu ifadata.
أن
To an yi fassala inda ittifaqi ism, wato a iya bambancewa idan suna ya dace. To idan wanda yake ya san ɗabaka ne zai iya bambancewa. To wanda zai tala ko abin da yake ya bi sunan shine alkunya. Idan alkunya ma ta dace, to sai a iya ganewa a tafasirin an san wannan, an san tarihin, sai a iya gane cewa duk da cewa alkunya iri ɗaya ce, to amma ai ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. To
ابن مبارك.
Ibn Mubarak ba tabi'i ba ne. Sai Imam Malik ma da yawa ba a lissafa su a cikin tabi'ai, balle Ibn Mubarak wanda sun haɗa zamani, amma dai sun ba shi wajen, Imam Malik ya ba shi wajen kusan shekara 20.